Ina wa 'yan uwa da abokan arziki barka da wannan lokaci. A yau insha Allahu Rabbi za mu tattauna akan abin da ake cewa pips a kasuwa. Menene pips? Wannan da Turanci muka yi, amma mu muna koyar da kasuwa da Hausa. Da inda ka je a forex ka ga an tambaye ka "What is pips?", wannan shine abin da ake nufi. Pip value na kasuwa. To saboda haka kai tsaye bari mu shiga. Menene pip? Yauwa, shi pips misali ba wani abu bane sai wato ainihin movement. Duk wani motsi da kasuwa za ta yi, ko ta motsa sama ko ta motsa ƙasa, abu ne da ake kiranshi da suna pip. To scenario ɗin da ake so ka kalla shine a lokacin da kasuwa ta sa direction ɗin ƙarfinta sama, take tafiya ɗaya, biyu, uku, huɗu, to duk motsi ɗaya idan ta yi, wannan shi ake kira da suna pip, motsi ɗaya sama. Haka duk motsi ɗaya idan ta yi ƙasa shine abin da ake kira pips. To idan ka tashi misali, za ka ji kawai mutane da suke trading sun ce ai Euro US dollar ya yi 10 pips. Misali Euro dollar, misali Euro USD. Za ka ji an ce Euro US dollar yau ya yi 10 pips. To da Euro US dollar ya yi 10 pips yau, me ake nufi? Ana nufin Euro dollar ya yi 10 pips. To abin da za ka tambaya shine shin selling aka yi ko buying aka yi? Idan buying aka yi, it means euro shine yayi 10 pips kenan sama against dollar. Idan kuma selling aka yi, ya tabbata kenan dala ita ce ta yi 10 pips against euro. Wannan shine abin da ake nufi da pips a taƙaice, saboda ba na so bidiyo ɗin ya dinga yawa. Idan yana yawa ba lallai mu dinga ganewa ba. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan menene pips, ya kuma ake gane shi. Kuma ko da wane kuɗi ka je misali, ko wane kuɗi ka je misali, sai ka kalli kasuwa tana British pounds misali da US dollar. To shi ma duk inda ka je ka tarar da kasuwa a wannan rate ɗin, kawai ka san cewar sterling pounds ne wannan da dollar. Shi kuma sterling pounds da dollar za a iya cewa shi ma an samu 100 pips misali. Bari mu rubuta 100 pips a misali. In ka samu 100 pips, me ake nufi a nan? Kai tsaye abin da ake so a gaya ma, wannan 100 pips ɗin da ka samu, idan a buying aka same shi, let's assume misali muƙaddara a buying muka same shi. Sai muka same shi a buying. Idan muka same shi a buying, kaga ta tabbata kenan pounds ne yayi 10 pips. Idan muka same shi kuma me a selling, me kenan? Kaga ta tabbata kenan US dollar ce ta yi 10 pips. Ta yi 100 pips kai, sorry, 100 pips. To wannan shine abin da ake nufi da pips. Duk wani motsi da kasuwa za ta yi sama ɗaya, sama biyu, sama uku against ɗaya currency ɗin, it means ta tafi, pounds ya tafi ya fi ƙarfin dala da motsi 100, shine ake cewa pip. Eh, shine ake cewa pip a forex. Wannan yare ne na forex, ba yare ne na Turanci ba. Masha Allahu, na gode. Ubangiji Allah ya ci gaba da bamu sa'a. Daga naku har kullum Abdul Jabbar, wanda kuka fi sani da AJ Forex. Na gode, sai anjima.